Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake dawowa bayan tafiyan da muka yi na dan wani lokaci na hutawa. Kamar yadda muka sani, kafin mu tafi ga hutun rabin lokaci, malam yana ba mu misalai ne dangane da yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya wurin ɗabbaka duk wani abin da suka ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga umarni, na daga ibada. Malam ya kawo mana misalai da dama a cikin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ban san ko malam zai iya ƙara mana wani misali ba akan wannan gaba kafin mu tsallaka mu je gaba ta biyu da take gwada mana girman yadda sahabbai suke bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am, alhamdulillah. Malam Usman, kamar yadda muka gabatar, akwai misalai da yawa waɗanda za mu iya kawo a wannan gaba, domin sahabban manzon Allah sallam rayuwarsu gaba ɗaya, kamar yadda muka faɗa, ta gudana ne ƙarƙashin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su da wani mudubi a rayuwarsu, ba su da wani abun koyi da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ji, har maƙiyansu ma sun musu shaida akan haka.
Sun shaida da haka.
A har ila yau, daga cikin misalan da za mu iya kawa shine abin da ya faru a lokacin da aka haramta shan giya.
Afuwan malam, kafin mu tsallaka wannan misalin da zaka ba mu na ainihin wannan, ban katse malam ba, ka yi bayani akan canja alƙibla, ka gwada mana cewa inda wannan abu ya faru a masallacin Quba.
Na'am. Na'am.
Ta yiwu wanda yake zuwa aikin haji ko kuma umura yakan zo ya je ya ziyarci wani masallaci da ake ce masa masallacin ainihin Masjidul Qiblatain, kuma da aƙidar cewa wannan waƙi'ar a nan ta faru.
Qiblatain. Na'am.
To ya malam zai wajjaha mana ko kuma zai yani daidaita mana abin ya zanto shin a Quba ne abin ya faru ko kuma a wannan masallaci da ake ce masa Masjidul Qiblatain?
Na'am, to a malaman tarihi tabbas sun kawo a ruwayoyi na tarihi da suke nuna cewa wannan abu ya faru a Masjidil Al-Qiblatain, Masjid Bani Salima kenan, asalin sunan shi kenan, domin asalin unguwar ta Qiblatain akwai wasu mutane da ake kiransu Bani Salima.
Na'am. Bani Salima. Na'am.
A wannan masallaci a nan suka kasance suna sallah. Tabbas akwai ruwayoyi na tarihi da suka zo a littattafan tarihi da suke nuna cewa wannan waƙi'a ta faru a masallacin Qiblatain, wanda wannan shine dalilin da ya samu ake kiran shi da Masjidil Qiblatain.
Na'am.
To amma gaskiya ruwayar da tafi inganci, don wannan riwaya tana cikin Sahih Bukhari, waccan kenan da muka kawo yau ta masallacin Quba.
Na'am, ta masallacin Quba. Na'am.
Don haka kusan wancan din shine fi inganci, amma kamar yadda malamai suke cewa ba laifi ba ne, zai iya yiwuwa ya zama ya faru a Quba din kuma ya faru a shi Masjidil Qiblatain din.
Eh, masha Allah.
Yawwa, tunda da a lokacin ana sallah a masallatan guda biyu.
Eh, tunda duka ana sallah a masallatan guda biyu, zai iya yiwuwa ya faru a nan ya kuma sake faruwa a can.
Yawwa, to kaga zai iya yiwuwa ya faru a nan kuma ya faru a can.
Eh, lallai.
Yawwa, to duk da dai ba wani abu ba ne wannan dama da za a gina wani hukunci na shari'a a kai, sawa'un nan din ne ko can din ne, duk dai babu wata matsala.
Na'am, na'am, na'am. Ko can ɗin ne dai. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Yau shi yasa ai Masjidil Qiblatain baya ma daga cikin masallatai da aka shar'anta ziyaran shi ziyara ta musamman a lokacin da mutum ya zo ziyarar Madina.
Na'am.
Domin masallaci ne shi kamar sauran masallatan unguwa.
Wato bai cikin masallatai da ake lalle mutanen mu kan suna zuwa masallatayya kala-kala.
Yawwa, duk da mutanen mu sukan je idan suka zo ziyara a Madina. Yawwa, bana cewa laifi ne idan mutum ya je, amma kada mutum ya je da niyyar cewa wata ziyara ya je yi ta musamman ta shari'a. Idan mutum ya ɗauka cewa ya je ziyara ne kawai ta ganin wuri na tarihi don yawon buɗe ido, wannan babu laifi.
Na'am. Eh, na'am.
Yawwa, amma mutum ya ƙudiri cewa wannan wani masallaci ne da yake da wata albarka ko wata falala ta musamman ko wani lada na musamman da mutum zai samu idan ya je, wannan kuskure ne, don babu wani dalili da ya nuna haka. Saɓanin masallacin Quba, shi kaga akwai hadisai na manzon Allah sallallahu da suke nuna falalar shi da kuma darajar shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ciki akwai hadisin da Imam Ibn Majah ya rawaito cewa manzon sallam ya ce duk mutumin da ya alola ya je wannan masallaci na Quba ya sallah, to za a bashi ladan wanda ya umara.
Lalle ko. Na'am. Daga gida. Masha Allah.
Yau kuma ya tabbata a hadisi manzon Allah sallam ya kasance yana tashi daga gidan shi duk ranar Asabar yana zuwa masallacin Quba Ya yi sallah a cikin shi.
Masha Allah.
Yawwa, wannan dai a taƙaice kenan da saboda wannan abin da ka bujiro da shi.
Wato kuma Eh, lalle kuma kaga a wannan din ma malam, lalle ba in ka lura da mutanen mu yawanci masu zuwa aikin haji ko umara bayan masjidil qiblatain kawai suke zuwa ba cikin masallatai. Kila akwai wasu masallatai kamar masjidul juma'a da masjidul ijaba.
Gaskiya ne ƙwarai, akwai masallatai sosai, masallatai da yawa a Madina wanda suke yawwa, ana cewa ne masjidul mustajaba ko
Shi kaga kamar masjidul ijaba har ma canza masa suna aka yi wasu mustajaba, madadin ijaba ya zama mustajaba.
su irin sab'u masajid da sauransu.
Su saba'u masajid duka.
Akwai wurare waɗanda tabbas malaman tarihi suna ƙirga su daga cikin ma'alimul Madina, ma'ana wurare guraben tarihi da suke garin Madina, kamar irin waɗannan wurare ɗin da ka ambata.
Na'am. Na'am.
Amma dai kamar yadda na gabatar, ba lalle ba ne dukansu su zama suna cikin wurare da aka shar'anta ziyara. Duk da dai maudu'in tattaunawan tamu ba tana magana ba ne akan ziyarar Madina, amma ba laifi a gurguje za mu iya ishara wuraren da aka shar'anta ziyartansa a Madina, tun da ka bujiro da wannan matsalar, kusan ba su wuce wurare guda biyar ba.
Na'am. Eh. Eh, lalle. Na'am.
Masallatai ne guda biyu da kuma makabartu guda uku, kamar yadda malamai suke cewa.
Wato guraren da addinance an shar'anta mutum zai iya zuwa.
Masallaci, yawwa, masallaci ƙwarai a addinance aka shar'anta ana so in mutum ya je ziyara Madina ya ziyarce su.
Na'am.
Wuri na farko shine masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wuri na biyu shine masallacin Quba, kamar yadda muka kawo hadisi akan falalashi.
Na'am.
Waɗannan masallatai guda biyu kenan. Sai makabartu guda uku, shine makabartar Baqi'a, an gane ko, da kuma kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi guda biyu, sai kuma makabartar shuhada Uhud da take wurin dutsen Uhudu.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Masha Allah.
To kaga wurare guda biyar kenan. Yawa, wannan a taƙaice kenan.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lalle malam ya ba mu fa'ida har abin da ya fita daga cikin ma maudu'in da muke ciki. To wannan zai zanto kamar ainihin ƙari ne ko kuma gyara akan abin da malam ainihin ya yi mana.
Na'am.
Na'am.
To in muka koma kan matsalar da muke kai, shine misalai da muke ta kawowa akan yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna ainihin girmama shi, kuma suna biyayya, suna koyi da shi, suna bin shi sau da kafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ciki kamar yadda na ambata akwai kisar da ta faru a lokacin da aka haramta shan giya. Kamar yadda muka sani, shan asali giya a farkon addinin musulunci ba haramun ba ne shanta.
Na'am.
Babu laifi idan mutum ya sha kafin a haramta ta kenan. Shi yasa akwai aya alqur'ani ta zo yas'alunaka anil khamri wal maisir ko qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima.
Na'am. Wal maisir. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas ithmuhuma akbaru min
Kaga wannan aya ba a nuna cewa shan giya haramun ba ne. To amma dai an nuna cewa yawwa, sharrin da yake cikinta ya fi alkhairin da yake cikinta.
Ismuhuma akbaru min naf'i. Na'am.
Yau daga baya kuma aya ta sauka a cikin suratul al-ma'ida ko cikin suratul ma'ida wadda aka haramta shan giya da ita ko yas'alunaka anil al-khamri wal maisir.
To kaga tun daga nan ma mai wannan zai fi tunani. Na'am. Eh. La, ba wannan.
La, ba ita ba. Wannan ayat ta cikin suratul ma'ida,
إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام آمنوا
ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu.
رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه.
To kaga a nan kai tsaye Allah ta'ala ya umarni da a nisanci shan giya, da wannan aya aka haramta shan giya. Amma a farkon al'amari mutum zai iya shan giya babu laifi, sai da aka saukar da wannan aya ta cikin suratul ma'ida sannan yawwa Allah subhanahu ta'ala ya haramta shan giya.
نعم. Ita ce ta haramta ta gaba ɗaya, kamar yadda ma a ayoyi suka nuna kamar yani marhalar magana akan giya kusan ya kai guda uku.
Yawwa, ƙwarai da gaske, matakai daban-daban.
Akwai ta farko, akwai kuma la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma.
Yawwa, wa antum sukara, aka nuna cewa mutum ya tashi yin sallah kada ya sha, har aka kai ga haramta ta. Kamar yadda muka sani, wani yana daga cikin siffa ta shari'ar musulunci a tadarruj, bi sannu a hankali da mutane.
Na'am.
Saboda a lokacin da manzon sallah ya zo da musulunci, mutanen nan ya riga ya same su a sun saba da shan giyan nan, yawwa, akan wasu al'adu da ɗabi'u da sauransu, wanda in aka ce za a hana su kai tsaye to za a iya samun turjiya da matsala daga wasu daga cikin mutane, musamman waɗanda imani bai riga ya yi ƙarfi a cikin zukatansu ba.
Suna kan wasu al'adu da wanda a lokaci ɗaya. Na'am. Na'am.
To duk wani yana daga cikin hikimar tadarruj in bi sannu a hankali da shari'ar musulunci ta zo da shi.
Na'am.
Ba wai asali a farko an ƙi haramta shan giya ba ne saboda abu ne mai kyau, a'a, kawai saboda bi a hankali da kuma lura da irin halin da mutane suke ciki, da lura da irin bambancin imani da yake tsakanin mutane.
Malam, har ka tuno min da wani malami haka da ya taɓa aka taɓa masa wata tambaya. Mutane ne masu ko kuma malamai ne masu da'awa suka je irin gari wanda yake gaba ɗaya ba musulmai ba ne, sai aka samu wani ya musulunta a ciki. Sai dai shi harkar shi shine harkar sai da yani alade, yana da garke na alade. Tayyib, sai mu'amala yanzu ya zai yi Addinin musulunci da ya hana harka da alade. Shi kuma yanzu idan aka ce masa gaba ɗaya ya rabu da alade, kaga ya rabu da dukiyarsa gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To kaga wannan kila za mu iya cewa ita kanta la ilaha illallah ta fara samun wurin zama a zuciyarsa ta zauna kafin a zo a fara maganan wa'annan wurin.
Wurin zama a zuciyar shi tukunna, gaskiya ne, kafin a kai ga wancan. Sosai.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Ƙwarai, shi yasa yana da mahimmanci ga masu da'awa su riƙa lura da irin wannan bi sannu a hankalin.
Na'am. Yanayin mutane. Na'am.
Ko da abu haram ne, to kai ƙoƙari tukunna mutum ya fara imani da Allah subhanahu wa ta'ala tukunna, imanin ya shiga zuciyar shi ya zauna. Wani abin da kanshi ma ba sai ka ce bari ba zai bari.
Sosai. Sosai sosai. Ba zai yi ba wato rana ɗaya ya karɓi shahada a ce sallah a ranar ya koya, zakka, azumi da komai duka.
Yawa. Ƙwarai sosai, ba zai yi ba, dole sai a hankali. Yawa, to don haka a lokacin giya ba a haramta shanta ba.
Allah ya saka. Na'am.
Kamar yadda hadithin ya zo a cikin Sahihul Bukhari wanda Anas ibn Malik ya rawaito, lokacin ya ce mutane sun ɗaɗɗaura manya-manyan tukwanensu na giya. Ana dafa ta, ana shirin saukewa a fara shagali ana sha. Kawai sai umarni ya zo daga manzon Allah sallallahu cewa Allah subhanahu ta'ala ya haramta shan giya.
Sallallahu alaihi wasallam. Giya.
Aka ce nan take sahabbai suka riƙa fatali da waɗannan tukwanen giyan da suke kan wuta.
Masha Allah, wato ba su ce a to bari mu yi na ƙarshe ba.
Aka riƙa kifar da su. Ina ina, ai ba wata wata, Malam Usman. Haka suka riƙa kifar da waɗannan tukwanen.
Subhanallah.
Ana tattalar da su a ƙasa. Ana rusa tukwanen ma, kamar yadda ya zo a cikin hadisin.
Kaga saɓanin mu a yanzu kila wani da wani ne zai ce to bari in ɗan yi na ƙarshe na the end kafin.
Ƙwarai. Eh, ko kuma ya ce kila to bari dai ya zubar da giya amma tukunya bari ya wanke ci gaba da amfani da ita.
Yawa duka dai
A'a, to su saboda ƙarfin imaninsu da irin yadda suke biyayya ga manzon sallah, har tukwanen ma fasa su suka riƙa yi.
har tukunyar da aka yi amfani da ita ma. Masha Allah.
Saboda ba su buƙatar su kwata-kwata kawai, tunda manzon sallam ya yi umarni cewa Allah ya hana, to shikenan ba wata magana kuma.
Malam, wato lalle sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu na daban ne fa.
Sosai, kuma ta iya wani ma daga cikin su kila wannan giyar ta zama ita ce jarin shi, ita ce sana'ar da yake yi, to amma duk ba su yi tunanin wannan ba. Anas ibn Malik ya ce haka giya ta riƙa kwarara akan titunan garin Madina saboda yawan giyar da aka kwarara a wannan lokaci. To kaga wannan shi ma yana nuna mana irin a yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi nisa wurin biyayya da kuma sallamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wurin sallallahu alaihi wasallam. Kai, Allah ya saka wa malam da alkhairi sosai.
Amin.
Malam, ka ba mu misalai da dama waɗanda suke kama hankali, waɗanda suke gwada mana lallai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin ɗabbaƙa ta da aiwatar da ita a aikace a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ita ba tare da wata wata ba, ba tare da ɓata lokaci ba.
Na'am. Na'am.
To malam, ina ganin za mu tsallaka kan abu na biyu da ka ba mu cikin abubuwa guda uku da ka ba mu su a jumlace, yanayin yadda sahabbai suke mu'amala da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda.
Na'am. Na'am. To amma kafin mun kai ga gaba ta gaba, Malam Usman, akwai wani misali na ƙarshe wanda zan rufe da shi da kuma wasu maganganu guda biyu na wasu mutum biyu daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana da mahimmanci mu ji waɗannan maganganu.
Na'am. Okay. To zai ƙara fito mana da abin fili kenan.
Eh, in Allah yadda.
Alhamdulillah.
Misali na ƙarshe da za mu rufe da shi shine kissar da ta faru lokacin da manzon Allah sallam wata rana yana sallah, kawai sai aka ga ya cire takalmin shi ya ajiye a gefe yayar.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato yana cikin sallah.
Yana cikin sallah, kamar yadda muka sani sallah da takalmi ya halatta, babu wani laifi a ciki, matuƙar dai takalmin nan baya ɗauke da wata najasa ko kuma mutum ya zama ya yi gudun wata barna, misali kamar yanzu da aka yi masallatai masu shimfiɗu masu kyau da kafet, misali kawai ka tako takalminka da ƙasa ka je ka shiga masallaci da kafet, kaga wannan bai dace ba.
Mutum ya yi sallah da takalminsa.
Amma misali a wuri wanda mutum bai yi gudun ɓata shi ba ko yana kan hanya ko dai buƙata ta kama shi, ba laifi zai iya yin sallah da takalmin shi.
Wala Allah ko sahu ya kama shi yana waje, shi ba a cikin masallacin yake ba, zai iya.
Yawwa, yawwa, shine duk babu laifi. To manzon sallam yana sallah da takalmin shi a sanye a kafar shi, kawai sai sahabban shi suka ga ya cire takalmin ya ajiye. To abin mamaki, nan take sahabbai su ba su san dalilin da ya sa manzon Allah sallam ya cire wannan takalmin nashi ba.
To. Na'am.
To amma saboda irin yadda sahabbai manzon sallam suke mashi biyayya, suke sallamawa ga al'amarin shi, nan take su ma sai suka riƙa cire nasu takalman suna ajiyewa a gefe a cikin sallar.
A cikin sallah. Masha Allah.
Ba wani bayani, ba wani sharhi.
Masha Allah.
A lokacin da manzon Allah sallam ya idar da sallah, sai sahabbai suke tambayin shi saboda kila akwai wani hukunci sabo ne da ya sauka, za su suna so su sani. Tun kafin su san hukuncin, su dai sun riga sun yi imani.
Ta yiwu ko a ce su dai sun aiwatar da aikin.
Yawwa, to amma za su so dai musu bayani, la'alla wani sabon hukunci ne saboda su karu. Sai suka tambaye suka ce, ya manzo Allah sallam, mun ga ana cikin sallah ka cire takalminka ka
Masha Allah.
Ka ajiye a gefe.
Ka ajiye. Ko me ya faru? Sai ce a to ai mala'ika Jibrilu ne ya zo ana cikin sallan nan ya faɗa min cewa a jikin takalmin nan nawa akwai najasa, shi yasa kuka ga na cire na aje takalmin a gefe. To ka duba ka gani Malam Usman.
Wato su ba su dai san dalili ba, amma dai sun ga an yi.
Yawa, su ba su san dalilin ba. Kaga shi manzo sallam ya san dalilin, amma su ba su sani ba. To amma saboda tun da dai yawa ya yi, to shi kenan kawai an gama magana.
Tunda sun ga an yi, shikenan kawai. Wannan ita ce asalin makauniyar biyayyan kenan kawai.
Yawa, ƙwarai da gaske.
Ana gani yayi, sawa'un mun san menene hikimar ba mu sani ba, musallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Ƙwarai. Sosai kuwa, sosai.
Lalle wannan dalili ne mai ƙarfi.
Shi yasa yana daga cikin abin da yake nuna cikar imanin mutum a ga yana haba-haba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk sanda aka ce wannan abu sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to yana ƙoƙarin aikata shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan alama ce ta cikar imani.
To.
Domin haka baya samuwa sai sakamakon irin yadda mutum yake jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk sanda zai zama mutum za a ce wannan abu sunnar Manzon Allah sallallahu ne, manzon Allah sallallahu ya yi kaza, amma kaga shi kullum ƙoƙarin nesanta kanshi yake da wannan abun, to gaskiya dai wannan abun tambaya ko kuma in ce abu ne da yake nuna alamar tambaya akan imanin mutum.
Ya subhanallah. Allah ya kiyaye.
Yawwa, don haka yana da kyau a kodayaushe mu zama masu ƙoƙarin koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu masu ƙoƙarin binta sau da ƙafa ba tare da tantama ba ko wani shakku.
Wato sallallahu alaihi. Na'am. Da kuma jin kusan santa ma a zuciya. Dan zai iya yiwuwa malam misali wani lokaci mutum zai iya aiwatar da wani abu ya ce to an ce wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a ran shi kila yana jin wani kaikayi, amma dai bari in yi tunda an ce sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ƙwarai da gaske. Baya so. Gaskiya ne. Tabbas haka ne. Abin da ya kamata shine zama mutum yana yi din, sannan kuma a lokaci guda yana ɗauke da son abin da ƙaunar shi.
Yana son abin. Na'am.
Yawwa, saboda ai yana yi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, don haka ya riƙa jin cewa wannan ma wani ɗaukaka ne, ya zama a ce kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abin takaici zaka samu yanzu mutum yana koyi da wani kafiri, wani mawaƙi wanda har a ƙasar su ba mutumin kirki ba ne a wurin masu hankali da masu tunani, amma za ga mutum yana alfahari da wannan, yana ƙoƙarin sa irin tufafin shi, yana ƙoƙarin irin askin da yake, musamman matasa.
Sosai. Wannan shi yafi yawa ma, shi yafi yawa sosai.
Abin takaici za ga yanzu suna ƙoƙarin kwaikwayon irin waɗannan mawaƙan ko 'yan ƙwallo da sauransu.
Sosai.
Irin askin da yake yi shi ma yana ƙoƙarin yin irin shi, kai hatta irin kayan da suke sa shi. Yasa ai za ka ga manya-manyan kamfanoni suna yawan amfani da irin waɗannan mutanen mawaƙa da 'yan ƙwallo wurin tallan hajojinsu.
Sosai, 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 sosai.
Saboda me? Saboda wai irin tasirin da suke da shi a cikin al'umma.
Haka ne.
Saboda idan aka ga wannan ɗan ƙwallon ya misali kamfanin Pepsi, aka ga kawai gashi a cikin tallan ya ɗauko Pepsi ya buɗe ya kwankwada.
Shi kenan kawai. Ƙila shi ya shahara da ƙwallo ne, ƙila ba wata alaƙan Pepsi da ƙwallo, amma dai tunda dai shi ne.
Yawwa, shine. To amma saboda wannan kawai tun da wane yana son Pepsi, kuma duk talla ne, ba lalle ba ne ma ya zama shi yana shan Pepsi.
Eh. Na'am.
Yawwa, to sai ka ga mutane suna ƙaunar wannan abu.
Lalle kuwa.
To ba wanda ya cancanta a riƙa mai irin wannan biyayya ko a riƙa irin wannan koyin da shi illa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lalle kuwa. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda Allah subhanahu wataala ya bayyana mana a cikin Alkur'ani cewa lallai haƙiƙa muna da abun koyi kyakkyawa a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Fi rasulillahi.
Sai Allah ta'ala ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir.
Yarjullaha wal yawmal akhir. Na'am.
Haƙiƙa kuna da abun koyi kyakkyawa a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan abun koyi kyakkyawan yana kasancewa ne ga mutumin da yake fatan neman yarda Allah subhanahu ta'ala, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, kuma mutumin da yake fatan samun kyakkyawan sakamako a ranar tashin alkiyama.
Wal yawmal akhir. Rana. Kaga wannan zai iya zama sunkuyan haka duk wanda ya ƙi
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa, duk wanda yake guje ma koyi da manzo Allah sallam alama ce cewa baya fatan samun kyakkyawan abin nan sakamako ran tashin alkiyama.
samun rahama ranar gobe. Lalle.
Da haka in mutum yarjullaha wal yawmal akhir, to yi ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan a taƙaice.
To Allah ya ba mu iko malam.
Sai maganganun da na ce ya kamata a ce mun ji su daga wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Waɗannan mutane su ne manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manyan aminan shi kuma sirkan shi guda biyu, su ne Sayyidina Abubakar As-Siddiq da kuma Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma.
To. Radiyallahu.
Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana da wata magana da yake cewa lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'malu bih.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ba zan taɓa barin wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikata shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace fa inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigh. Yace saboda ina tsoron idan na bar wani umarni ko wani aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina tsoron in karkace, in kauce hanya, in halaka.
Aiki ƙwaya ɗaya yana tsoron in ya bar shi zai iya halaka.
Eh, to ka duba abu mamaki, Malam Usman, Abubakar Siddiq wanda shine Siddiqul Umma, wanda bayan annabawa da manzanni a cikin ɗan adam, 'yan adam gaba ɗaya babu wanda ya kai Abubakar Siddiq imani da falala da kuma daraja da ɗaukaka bayan annabawa da manzanni.
Subhanallah.
Shi yasa manzon sallallahu a cikin hadisi ya ce da a ce za a auna imanin al'umma gaba ɗaya, wannan al'umma ta manzon sallam, da a ce za a auna imanin su a sa shi a sikeli, sai a ɗauko imanin Abubakar Siddiq a sa shi a ɗayan ɓangaren na sikeli, to ya ce da sai imanin Sayyidina Abubakar ya rinjayi imanin sauran al'umma, saboda irin ƙarfin imani da Abubakar Siddiq yake da shi.
Imanin sauran. Masha Allah. Lalle.
Amma ka duba irin maganar da yake faɗi, yana cewa shi ba zai taɓa barin wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa ba, ko kuma manzon Allah ya umarni da shi ba, saboda yana tsoron idan ya bari baya lamun ce ma kanshi cewa zai iya kauce ma hanya ya halaka.
Kan shi. To ga girma.
Kamar yana ishara ne zuwa ga wata aya da ta zo a cikin Suratul Nur da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim.
An tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a hirɗinsu su kiyaye kansu, su kiyaye kansu waɗanda suke saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada wata fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi ta faɗo musu.
Dangane da saɓawa Annabi sallallahu rahmatullah.
Al-Imamu Ahmad alaihi rahmatullah yake cewa a tadri mal fitna? Ce ka san abin da ake nufi da fitina a wannan ayan? Ya ce alfitnatu shirk, fitina ita ce shirka.
Na'am.
Ya ce la'allahu idza radda ba'da amrihi waqa'a fi qalbihi shay'un min az-zayghi fayahlak. Ya ce saboda mutum idan ya je ya bar wani umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon haka wani nau'i na shubuha na kauce ma hanya zai iya faɗowa cikin zuciyar shi, wanda wannan ya ja shi ya kai shi ga halaka, ƙarshe ma ya kafirce ma Allah subhanahu ta'ala bai sani ba.
Subhanallah. Zuwa ga halaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu.
To shi yasa saboda ma mutum ya toshe irin wannan ƙofar, to a koda yaushe ya zama in dai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da wani abu, domin manzon sallam duk umarnin da zai yi daga Allah subhanahu ta'ala ne, domin baya faɗin sirrin shi kamar yadda muka sani.
Allah ya kiyashe mu. Na'am.
Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na'am.
Duk abin da zai faɗa baya faɗin sirrin shi, wahayi ne daga Allah subhanahu ta'ala.
Na'am.
Shi yasa sunnar Manzon Allah sallam kamar yadda muka sha maimaitawa a cikin wannan shirin, ita kanta wahayi ce daga Allah subhanahu ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi yasa malamai suke kiran Alqur'ani da sunna da alwahyain, ko wahayi guda biyu, na Alqur'ani da kuma na sunna.
Lalle. Na'am. Masha Allah. Da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya saukar da manzon sallam Qur'ani, to ita ma sunnan nan haka Allah subhanahu ta'ala yake mai wahayinta.
Hasali ma kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da kanshi ya ce an bani Qur'ani da kuma wa mithluhu ma'ahu.
Sosai kuwa ya ce ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, lalle an bani alqur'ani da kuma kwatankwacin shi a tare da shi, shine sunnar shi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Kwatankwacin shi. Lalle.
To a taƙaice dai wannan magana ta Sayyidina Abubakar Siddiq ita ma wani wa'azi ne gare mu. In har irin shi wanda ya kai matsayin da yake da shi a cikin wannan al'umma, wanda mutumin da an riga an ba shi lasisin shiga aljanna tun yana duniya, an mishi bishara da gidan aljanna, amma ka duba irin maganar da yake faɗi, bai lamun cewa kanshi idan ya har ya bar umarnin manzon sallam ba ko yana kauce ma sunnan shi ba, to ba shi da amincin, ba shi da garanti din cewa zai iya halaka.
Bai lamunce wa kansa idan har ya bar wata sunna.
Wannan kenan. Sai magana ta biyu ita ce maganar Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, wanda ita ma tana nuna mana irin yadda wannan sahabi na manzon Allah sallam ya kasance yana koyi ko kuma yana riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
So Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Shine abin da ya faru wata rana lokacin da ya je yana dawafi a ɗakin Ka'aba, da ya zo sumbantan Hajar al-Aswad, bakin dutse kenan, Sayyidina Umar.
Shi sai na Umar kenan.
Da ya zo sumbantar Hajar al-Aswad din sai ya tsaya ya kalle shi ya ce inni la a'lamu annaka hajarun. Ce lalle na san cewa kai ɗin nan dutse ne.
Yana ma dutsen magana kenan.
Eh, ya san baya ji, to amma dai kamar yana ƙoƙarin
Masha Allah. Na. Wani saƙo ne kamar yake so ya isar wa mutane.
wani saƙo ne yake so ya isar, yawwa ya isar ma mutane. Yake cewa inni la a'lamu annaka hajarun, lalle na san cewa kai ɗin nan fa dutse ne, la tadurru wa la tanfa, baka iya cutarwa kuma baka iya amfanarwa. Saboda dutse ba abin da zai iya ma mutum, ba wani abu da zai iya tsinana maka.
Na'am. Lallai haka ne.
Ya ce walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan ka ba, to da ba abin da zai sa ni ma in sumbance ka.
Ma. Allahu akbar.
To kaga wannan yana nuna mana irin yadda ya ɗauki Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga sumbantan Hajar al-Aswad ai ba ma wani abu ba ne da yake wajibi.
Sosai.
An gane ko? Ko da dawafin ma shi yasa aka ce in mutum bai samu daman sumbantar shi ba, ya taba da hannu ko ya sumbaci hannun nashi.
Wanda ya taɓa da hannu.
In bai samu dama ba kuma aka ce ma kawai ya ishara da hannu.
Ya yi ishara ya wuce, na'am.
To amma kamar yadda ka ce din, Sayyidina Umar wannan wani saƙo ne yake isarwa ga mutane cewa fa babban abin da yasa yake wannan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Koyi ne da sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa a koda yaushe ya kamata mu riƙa halatto irin waɗannan, Malam Usman, a rayuwar mu ta yau da kullum.
Na'am.
Wani lokaci mu daina kallon aikin zatin shi, mu riƙa kallon shi wanda ya umarni da aikin.
Na'am. Wanda aka rawaito aikin daga wurin shi, wanda ya fara yi sannan.
Yawwa, saboda ta iya aikin shi a zatin shi ya zama kana ganin shi kila ƙaramin abu ne, kamar yanzu sumbantan Hajar al-Aswad, ai kaga wani ƙaramin aiki ne da ba wani wahala yake buƙata ba.
Na'am. Sosai. In banda dai yanzu da muke da cunkoso ake kokawa haka.
Yawwa, cunkoso da sauransu. Yau amma dai mujarradin sumbanta kawai kaga ba wani aiki ba ne mai wahala ko wani, yawwa, shine ko wani amfani da mutum zai samu kai tsaye na zahiri.
Eh, baya nuna cewa wani abu ne mai falala haka. Eh.
To amma sai da na Umar abin da ya kalla shine cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan yasa yake yi.
Malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan ilimi da ka baza mana shi. Allah ya ƙara mana ire-irenku a cikin al'umma tamu.
Allah ya samu dace.
Ni dai ba zan gushe ba ina kiran malam da malam kuma hamshaki, domin 'yan uwana masu sauraro da masu kallo, ku kanku za ku iya yin hukunci daga abin da kuka ji daga bakin malam, shin ya cancanci in kira shi da malam ko kuma bai cancanta ba.
Allahu musta'an.
A kafin mu ɗora a gaba, nake so da ni Usman Abubakar da ku masu sauraro na mu ainihin godewa malam da irin wannan tsaraba da guziri da ya mana daga Jami'ar Musulunci don fa'idantar da mu a wannan darasi mai tarin albarka. Muna gode wa malam da wannan aiki da yi, sannan kuma a madadin malam ainihin nake cewa masu sauraro ku kasance tare da mu har zuwa wani shiri namu na gaba insha Allahu. A nan za mu dasa aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد